Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bi dawamin mulkin lahi. To, ‘yan uwa, dukkan ne bukatun kowa na alkhairi Allah ya biya, alfarmar annabi, da wanda suka karanta mana bukatunsu, da kuma wanda ma suna cikin wannan gida suna sauraron abubuwan da muke yi, to su ma Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Mun zo da wani sabon sirri shi ma da yardar Ubangiji, insha Allah, kuma aka aikata shi za a samu waraka, za kuma a samu biyan buƙata da yardar Ubangiji, insha Allah. To, shi dai wannan dai sirri da kuke gani na ɗaurin baki ne. Kamar yadda kuke gani hakan ɗin nan, kamar yadda kuke gani ga wannan ta farkon nan ita ce ake rubuta, ga nan yadda muka bubbuɗe wannan abubuwan. Wau na farko za a buɗe shi, munjaye za a buɗe shi, ai mi'ara za a buɗe ta, mi'ara ita ma haƙin za a buɗe ta. Abu dai huɗu ake buɗawa, na ƙarshen shi ma ga nan mi'ara ne za a buɗe. To, wannan dai na ɗaurin baki ne, da yardar Ubangiji kuma aka yi za a samu nasara insha Allahu. Ko in kana so, wato ma'ana in kana so karɓi kuɗi a wajen mutum, ko kuma akwai wani abu wanda kake so, ko kuma abu ma'ana akwai wata ɓaraka a ofis ɗinku, in ta tashi kana tunanin za a iya koranka, to da yardar Ubangiji ka aikata wannan. In dai ka aikata ka sa su a wannan abun nan, wannan abubuwan da muka buɗa, to insha Allahu ba ka da matsala insha Allahu. Amma yadda ake abun ba na gaya muku da ke ɗan mintuna namu kaɗan ne na lokacin. Yadda ake yi, za a samu baƙar kaza. In aka samu baƙar kaza sai a yi wannan laya ƴar ƙanƙanuwa. In aka wannan laya, ma'ana in an sa suna kenan an yi laya a farar takarda, to sai a sa a bakin kazar. Zarar aka sa a bakin kazar sai a karanta laƙad ja'akum ƙafa 50. Amma fa aka sa a bakin baƙar kazar sai a matse bakin. In aka karanta wannan laƙad ja'akum ɗin, to sai a yanka ta. In aka yanka ta sai a cire kan. In aka cire kan sai a samu ma'ana inda take, ma'ana ya samu wato ma'ana gindinta kenan, sai a cusa wannan kan. In aka cusa shi, wato ma'ana ya cusa a cikin cikinta kenan, amma ta gindinta za a cusa shi. In aka cusa shi sai a faɗi abubuwan da ake muradi akan shi wanda ake so ɗin, ma'ana a rufe baki ɗin. To, in aka yi haka sai a je a samu ƙatar, a je a samu rami, sai a tona rami, sai a je sai a binne ta da komai da komai, ba a san komai, kawai za a je a binne ta ne gaba ɗaya baƙar kazar. To insha Allahu daga zarar mutum ya yi wannan, to insha Allahu ko shari'a kuke yi a kotu, ko kuma wani laifi ka yi, ko kuma wasu takardun ne suka ɓata a ofis, kana tunanin in wannan wato ma'ana in aka je a ofis ɗin naku za a iya koranka daga aiki, to don Allah don Annabi ka aikata wannan asiri mai albarka. Insha Allahu wala wannan har abada ba za a taɓa ƙara magana ba, sai dai in ka ji tsoron Allah ka ce kawai kai ne ka yi, ko kuma kana so ka karɓi kuɗi, to shi ma wannan duk abin da muka kawo muku dai, wato ma'ana muna kawo muku ne wato don a samu sauƙi, ba wai don a yi zalunci da abun ba. Yauwa, kuma kamar yadda muke gaya muku ne, in alkhairi ka aikata da wannan abu ko sharri ne, to mu muna da kamasho a ciki. To don Allah ‘yan uwa a daure a aikata abun alkhairi, domin in ka aikata abun alkhairi kai ma za ka fi ganin daidai a rayuwarka. Saboda duk wanda ka ƙulla wa sharri gaskiya dole ne duk watan wata rana abun zai iya dawo ma kanka, ko ba haka ba? To mu mun kawo wannan ne fi sabilillahi Sabida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk abin da ba a gane ba, ma'ana za a iya kiran mu a yi mana bayani a kai. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya ba mu sa'a.